Tace fina-finai ta jihar Kano ta gurfanar da shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu a yau. Kotun da ke zamanta a garin Kano ta yi zamanta na farko don sauraron ƙarar da ke tsakanin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a yau. Muna ɗauke da ƙarin bayani da kuma abin da ya gudana a gaban kotu. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, 'yan kwanakin nan an yawo da wata magana mai cewa za a yi ƙarar shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu sakamakon waƙar da ya saki, wadda ake kyautata zaton cewa waƙar ce da yake magana "Abba tsaya da ƙafarka", ma'ana waƙar da ya kira ga gwamnan jihar Kano kan cewa ya tashi tsaye ya tsaya da ƙafarsa, kamar yadda ya zargin yana dogaro da shawarwarin wasu mutane daban, wanda hukumar ta tace fina-finai ta yi amfani da wannan damar domin gurfanar da shi a gaban kotu, kasancewar ya yi waƙar bai kawo ta a hukumar aka tantance ta ba. Duk da yake mai magana da yawun hukumar ya shaida manema labarai cewa tun lokacin da shahararren mawaƙin ya saki waƙar suka nemi ya zo ma'aikatar tasu ya yi cikakken bayani dangane da abin da ya sa saki waƙar ba tare da an tantance ta ba. Amma dai shahararren mawaƙin ya gagara zuwa, wanda ya janyo suka maka shi a kotu. Yanzu haka dai kotu ta zamanta na farin inda aka karanto shari'ar, wanda masu kare shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara suka ji abin da ake ƙararsa, su ma masu ƙara suka gabatar da ƙara, inda kotu ta ɗage zaman kafin daga bisani za mu gaya muku ko yaushe ne za a ci gaba da sauraron ƙarar. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.